Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A inda suka samo suturar wata ƙasa ta musulmai da take kusa da wannan nahiya. Bayan sun ba su wannan sutura, sun ɗauki tsawon kimanin kwana 2 ana bawa waɗannan zarata horo akan abin da ake so su yi. Abin da ya shafi irin su sallah da sauran al'amura wanda suka shafi na addinin musulunci. An koyar da su yadda musulmai suke rayuwa da kuma yadda musulmai suke mu'amala da mutane. Kai har ma yadda musulmai suke yin ibada sai da aka koyar da waɗannan dakaru da ake son yin amfani da su a cikin wannan ƙasa ta Nurul Islam. An kammala ba su horon ne sannan aka yi musu umarni da su tunkari birnin Nurul Islam domin shiga su aiwatar da abin da aka tura su. Wannan shine abin da ya faru da dakarun ƙasar Kinshasa bayan sun fito da zumar zuwa birnin Nurul Islam su ɗauki fansa akan kisan sarkinsu da aka yi musu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A can kuwa ɓangaren Sadauki Hashimar, bayan kifin nan ya hangame bakinsa, nan take ya haɗe Ashiwaru. Abin ya matuƙar tayar musu da hankali sosai, kafin daga bisani kifin ya zo ya hana su sakat, ya hana su aiwatar da komai a cikin wannan ruwa. Sadauki Hashimar ya yunkura ya ɗaga wannan takobi na Saiful Haq, ko kafin Sadauki Hashimar ya kai masa asara, kifin ya kawo masa wani irin bahagon mangari. Cikin tsananin zafin nama Sadauki Hashimar ya yi wani irin tsalle tamkar tsuntsu har sai da Sadauki Hashimar ya fito saman ruwa, sannan ya koma cikin ruwan. Komawarsa cikin ruwan ke da wuya, cikin sa'a Sadauki Hashimar ya samu ya tsire idon wannan kifi har sai da idon nasa ya tsiyaye gaba ɗaya. Wani irin razanannen ƙara wannan kifi ya saki cikin wannan teku har sai da tekun ta wata muguwar girgiza tare da yin ambaliya ya zuwa waje. Ambaliya ce mai matuƙar ban tsoro tare da wata muguwar kumfa, kumfar da idan ta tarar da mutum za ta iya yin awon gaba da shi. Nan take wannan kifi ya haukace a cikin wannan teku, inda ya riƙa kai duka ta ko'ina a cikin wannan ruwa. Duk da wannan irin hauka da wannan kifi yake, shi kuwa Sadauki Hashimar tuni ya gama samun lagon kifin yayin da ya kafta masa sara har guda biyu. Wannan sara da Sadauki Hashimar ya yi wa wannan kifi shine abin da ya fusata kifin, yayin da kifin ya juyo a fusace. Nan take ya kai wa Amrish duka da jelarsa, ya same shi a gadon baya. Gadon bayan Amrish ya tsage tamkar an sare shi da takobi. Take gurin da kifin ya doki Amrish ya fara kwararar da wani irin jini. Saboda tsananin zafi da masifa, Amrish ko magana kasa yayi. Nan take abin ya zama musu tamkar wata almara. A kan idonsu sai gani suka yi Amrish ya daskare tamkar wata kankara. Abin da ya yi matuƙar tayar musu da hankali, tare da jefa musu shakku da tsoro a cikin zuciyarsu, nan da nan zukatansu suka ƙare. A cikin zukatansu kowannensu ya fara da na sanin zuwansa wannan guri. Dukansu sun yi matuƙar galabaita, kasancewar suna cikin ruwa ne ba sa iya taɓuka wani abin a zo a gani. Shi kuwa dama sarkin yaƙi Zafar da hannu ɗaya yake yin aiki, ganin cewa yana neman halaka ne sarkin yaƙi Zafar ya koma da baya inda ya sami wani ɗan guri a cikin ruwan ya laɓe, yana ta kallon yadda Sadauki Hashimar yake ta fafatawa da wannan kifi. Hakika sai a yanzu ne sarkin yaƙi Zafar ya tabbatar da cewa Sadauki Hashimar ya fi shi jarumta, domin kuwa ya ga yadda yake ta fafatawa da wannan kifin. Sadauki Hashimar ne ƙwaya ɗaya tilo wanda yake ta fafatawa da wannan kifi, yayin da sauran sadaukan suka suma saboda rashin wadataccen numfashi. Ganin yadda kifin ke neman takurawa Sadauki Hashimar, wannan ne ya tilastawa Sadauki Hashimar ɗin canja salon faɗansa, yayin da ya addabi kifin, ya matsa masa tare da kai masa sara da suka. Tunane-tunane Sadauki Hashimar yake yi ko da zai iya tuno wani abu da zai agaza masa a cikin salon faɗansa. Nan take Sadauki Hashimar ya tuno da kalmar da Gimbiya Sharsila take faɗa, yayin da duk ta ga wani abu da ya fi ƙarfin hankalinta ko ya fi ƙarfinta a rayuwa. Sadauki Hashimar na tuno wannan kalma ya furta ta da ƙarfi, Allahu Akbar. Nan take sai suka ga wannan kifi ya kiɗime, inda ya wangame bakinsa ya nufo Sadauki Hashimar da zummar haɗiye shi.
Cikin tsananin zafin naman da Sadauki Hashimar ya saba nunawa a duk lokacin da ya tinkari wani abu mai haɗari, haka Sadauki Hashimar ya sake daka wani matsanancin tsalle tamkar an harba kibiya, tare da gocewa daga wannan hari da wannan kifi ya kawo masa. Tun kafin Sadauki Hashimar ya dire ya zuwa ƙasa, ya sanya takobin Saiful Haq ya kaftawa wannan kifi wani sara a kan harshensa. Nan take wani jini mai mugun kauri da matuƙar yawa ya ɓalle ya fara zirara a cikin wannan ruwa. Wata iriyar ƙara mai matuƙar kiɗimarwa da razanarwa wannan kifi ya saki a cikin tekun. Bayan wannan ƙara da kururuwa da wannan kifi ya saki, nan take ya faɗi ƙasa ya ce, "Gagarin ku nan." Ganin yadda Sadauki Hashimar ya hallaka wannan kifi ne ya sanya su Sarkin Yaƙi Zafar suka rugo da gudu ya zuwa gurin shi, inda suka zo suka yi masa jinjina tare da rungume shi. Shi kuwa Sadauki Hashimar bai tsaya wata wata ba, nan take ya farke cikin wannan kifi tare da yanke wannan kitse da ake nema, inda ya ɗauki wannan kitsen ya saka shi a cikin wata battar ƙarfe ya rufe shi tare da ratayawa. Ana cikin haka ne sai Sadauki Hashimar ya karo da gawar ɗan uwansa Ashwaru. Nan take bai yi aune ba ya ji wata kwalla mai tsananin zafi ta fara gangarowa daga cikin kumatunsa. Sadauki Hashimar ya gyara wa battar karfen da take rataye a jikinsa zama, tare da sanya hannu inda ya ɗauki gawar Ashwaru ya goya shi a bayansa. Ita kuwa wannan batar ƙarfe ya wullata a cikin wata jakar fata, inda ya sake ratayawa a kafaɗarsa. Sannan ne Sadauki Hashimar suka yi yunƙurin fitowa daga cikin wannan ruwa. Fitowar su ke da wuya, Gimbiya Sharsila ta rugo da gudu ya zuwa gurinsu domin taya su murnar nasarar da suka samu. Haka dai guri ya kasance suna ta famar farin ciki dukkaninsu. Hakika Gimbiya Sharsila ta yi matuƙar jin daɗin wannan nasara da suka samu. Hakika Gimbiya Sharsila ba ta taɓa zaton su Sadauki Hashimar za su yi nasara ba. Su kansu su Guzamu da Murshil sun yi matuƙar nuna farin cikinsu. Dukkanin wannan abin da yake faruwa, Boka Zalzain da Aljani Darƙasu suna gani ta cikin madubin tsafi. Yayin da suka yada zango a kusa da wannan daji, ko da ganin nasarar da su Sadauki Hashimar suka samu, sai farin ciki ya lulluɓe Boka Zalzain, domin kuwa ya tabbatarwa kansa cewa a wannan lokaci hakika zai mulki duniya. A zuciyarsa yake faɗi cewa babu wani mahaluki da ya isa ya hana shi karɓar wannan abubuwa guda ukun idan dai har su Sadauki Hashimar suka samo su. Su kuwa a ɓangaren su Sadauki Hashimar, bayan sun gama hutawa, miƙewa suka yi tare da faɗin, "Ku tashi mu tafi domin mu hanzarta mu je mu nemo cikon abu na ukun da muka fito nema." Amrash ne ya dubi Sadauki Hashimar tare da faɗin, "Ya kai Sadauki Hashimar, kamata ya yi ka tuna cewa mu 10 muka fito neman waɗannan abubuwa, yanzu ka duba ka gani, saura mu biyar. Gaskiya ni dai na fara gajiya da wannan tafiya akan wani ɗan ƙaramin abu da za a bamu wanda tun a nan duniya yana iya ƙarewa. Hakika na kare da wannan tafiya, ba zan iya ci gaba da wannan tafiya ba." Sarkin Yaƙi Zafar ne ya dube shi tare da faɗin, "Haba Amrish, kai sai ka ce ba sadauki ba? Ka tuna irin yaƙuƙuwan da kai da abokan gaba wanda ka sami nasara a kansu. Haka bai taɓa sa ka karaya ba sai a wannan ɗan abun? Wannan fa tafiya ce da bata kai ta kawo ba. Ina ganin kamata ya yi mu ƙara wa kanmu ƙarfin gwiwa domin zuwa mu samo abin da muka fito nema. In ya so sai mu koma gida gurin iyalinmu da 'yan uwanmu da sauran danginmu." Marshal ya yi murmushi tare da dubansu inda ya ce, "Duk wannan surutun da kuke yi ba zai kai muku ba. Kamata ya yi mu tattara mu tafi fadar sarkin aljanu domin mu je mu nemi cikon abin da muke nema. Fadar sarkin aljanu nan ne guri mafi haɗarin gaske, domin kuwa komin jarumtarka idan baka da yawan nisan kwana ba lallai ka tsallake wannan guri ba." Sadauki Awes ne ya amsa masa cikin sanyin murya tare da faɗin, "Haka ne." Dukkaninsu sun kammala shiryawa, inda Murshil ya cacime su, nan da nan suka ɓace a cikin sararin samaniya. Can kuwa a ɓangaren Boka Salbayan, wanda dama tuni ya daɗe a cikin kwatanniyar tsafi, ya shiga yana tsafa kansa na wani tsawon lokaci. Yau ya cika sati 2 cir, don haka yau ne ranar fitowarsa daga cikin wannan kwatanniyar tsafi. Boka Salbayan yana fitowa daga cikin wannan kwatanniyar tsafi ya rikida ya zuwa wata iriyar halitta marar daɗin gani. Boka Salbayan yana da ƙaton kai, sannan idanuwansa sun kasance jajir.
Sannan Boka Salbayan ya fito tare da wata iriyar murtakekiyar jela. Koda Boka Salbayan ya fito ya wata iriyar girgiza, nan da nan sai wasu gasu suka bayyana a cikin jikinsa. A karo na biyu Boka Salbayan ya ƙara yin wata girgizar, sai ga wasu fuka-fukai sun fito masa guda 12. Kowane ɓangare yana ɗauke da fuka-fukai guda bakwai. Faruwar hakan ke da wuya Boka Salbayan ya ƙyalƙyale da wata iriyar dariya mai kama da kukan jarirai. Sai da Boka Salbayan ya yi wannan dariya ta ishe shi, sannan daga bisani ya murtuke fuskarsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa, kamar yadda ya saba yi a baya. Nan take Boka Salbayan ya ci gaba da yi wa kansa kirari cikin wata iriyar murya inda yake cewa:
Sani Boka Salbayan ɗan gidan Jamjamu, sani hatsabibin boka hadari malafar duniya, sagabanka inda kake so. I gudu nake kuma sa gudu mai daka wa maza gumba a hannunsu. Na rantse da gemun babana Jamjamu, sai na mallaki duniya da dukkanin mutanen da suke cikinta a ƙarƙashin mulkina, haka kuma sai aljanu sun dawo ƙarƙashin mulkina, sai na sa su dukkanin aikin da raina yake so. Hakika sai na kafa wani irin mulki na zalunci wanda ba a taɓa yin irinsa ba, wanda yake yi min biyayya shine ɗan gata.
Boka Salbayan yana gama faɗin haka yake ce da wata iriyar dariya. Nan take ya tafa hannayensa guda biyu. Saman sararin kogon ne ya yi tamkar tabarma. Boka Salbayan ya tashi ya zuwa sararin samaniya tamkar wani tsuntsu. Fitar Boka Salbayan daga cikin wannan kogo ke da wuya. Saman kogon ya sake komawa ya haɗe tamkar babu abin da ya taɓa faruwa. Shi kuwa Boka Salbayan ya luluka sararin samaniya yana ta famar gudu tamkar wata tauraruwa mai wutsiya. Cikin wannan matsanancin gudu da Boka Salbayan yake yi, cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci bai tsaya ko ina ba sai gashi a gefen kogin Bahar Kalyan. A daidai wannan lokaci su Murshil sun kusa fita daga wannan dajin. Ko da zuwan Boka Salbayan sai ya sha gabansu, nan take Murshil ya dakata da tafiya tare da faɗin: "Waye kai?" Boka Salbayan yake ce da wata iriyar dariya inda ya ce masa:
Murshil, ni ne Boka Salbayan, tunda ƙarfin tsafinka bai kai ka gano ko ni waye ba.
Su dukansu sun cika da matuƙar mamaki. Sarkin yaƙi Zafar ne ya ci gaba da magana inda ya ce masa, "Idan kana so mu yarda da kai, ka fito mana a siffarka ta asali sai mu amince maka." Nan take Boka Salbayan ya yi wata girgiza sai koma siffarsa ta asali. Muna ƙara miƙa godiya ga ma'abota sauraron wannan littafi namu da su ci gaba da yi mana comment da like da sharing, domin haka shine zai kawo ci gaban wannan littafin. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.